An gudanar da taron wayar da kai ga matasa a École Centre wanda ONG Bilhaki da Gaskiya ta shirya. Taron da mayar hankali kan barazanar zuwa ƙasashen Libya, Algeria da Turai. An bayyana barazanar zuwa ƙasashen ba bisa ƙa'ida ba, mutuwa a hamada, nutsewa a teku, tsarewa da azabtarwa a ƙasashen wajen. Masu jawabin sun yi kira ga matasa su guji tafiye-tafiye ba tare da shiri ba zuwa ƙasashen wajen na jefa matasa cikin haɗari. Wannan taro na da nufin wayar da kai da kare rayukan matasa da makomarsu. Yawancin matasa suna ɗaukar hanyoyin ne zuwa ƙasashen saboda rashin aikin yi da talauci. An yi kira ga matasan su rungumi hanyoyin ci gaba a gida kamar koyon sana'a, noma da karatu. ONG Bilhaki ta yi kira ga iyaye, shugabannin al'umma da matasa da su haɗa kai domin kare rayukan matasa.
Abin da muke ja hankali ga matasa, a mai da hankali kenan a ga me ne ya kamata a yi na cikin gida. Tunda duk inda za ka samu matsala cikin gida dai ba wata matsala bace ta kakan kai ba. Kenan a mai da hankali a san yadda aka yi nan cikin gida, a samu aikin da za a yi yahi a tai nesa nan kuwa. Lallai sai in aka je ana dacewa, amma dacewa nan ba ta yawa, tunda mun ga da yawa sai a je a zo kin wani ya je shekara ɗaya biyu kuma ya zo ba kun ganin shi ba. To kenan a san yadda aka yi a ga me ne kamata a yi nan cikin gida wanda ba sai an tai nesa nan ba.
Yanzu ni abin da zan ce muku, in dai an ce in garin ku babu daɗi, can kin abin da zaka iske baka sani ba. Kuma illolin da ana samu a hanyoyi da wannan kinan duka déjà an gaggaike an ji. Alal misali, yanzu abin da muke so, insha Allah, les ONG wanda suna da programme saman irin wannan abubuwan tallafa ma yara matasa, musamman maza da mata, in sun zo, insha Allah za mu yi orienter wajen ONG Bilhaki. Sai mu ce musu su kama musu, tunda wannan manufan kowa ya san da in dai akwai matsaloli ne suke sa mutane suna tafiya. Ana kuma ku ci gaba da wayarwa da kai, shine abin da zai wannan. Kuma matasa yanzu mutum kace mishi ka zamna, in bai da abun yi, gobe yana da iyali, yana tunani kaka zan yi wannan. To ba kyau, shine abin da yana sa wani ba shawara suke fita.
Lalle mutane da yawa suna so su tayi, wasu dan yadda directeur départemental na police ya gai, suna ta neman ko arziki ko kuma tsaro ko kuma abubuwa. To suna mance abubuwa da yawa. Za ka tai garin da baka sani ba, kana iya ka tarda ƙalubale da yawa. Yawanci ƙalubalen nan yana jawo ma matasa da mutane abu da yawa wanda yana taɓa rayuwarsu, yana taɓa arzikinsu, yana taɓa lahiyarsu, yana kawo matsaloli da yawa. Ni da nake nan ganau ne ba jiyau ba, na gani conséquences kin mutum ya huta ya bar gidansu ya tafi wani waje. Kowa ya san Algérie, Niger muna da frontière da Algérie, ita ce ake Assamaka. Na yi zama Assamaka, na yi coordonner activité na santé Assamaka. Na gani yadda matasa suke wahala. Ana kawo su, wasu sun kalle, wasu sun wahala, wasu babu lahiya, wasu sun mutu ma ga daji. Muna tai mu ɗauko gawarsu ne, mu zo mu binne. Wasu ba a san uwayensu, wasu an san uwayensu. Ina muku fata alheri, ONG Bilhaki. Ina muku ƙarfin gwiwa, Allah ya ba ku ikon yin aiki mai yawa wanda zai sa matasa su gane menene kuke so don a samu a ci burin da ake nema.
Frères et sœurs, nous sommes enfants d'une même patrie, le Niger, nourris de la sève des mêmes idéaux, pour un Niger de paix, libre, fort et uni, pour un Niger prospère, le pays de nos rêves, pour l'honneur de la patrie.